Hausa kuma da ba haka ba, wanda ya zo daga Senegal sun shehu ko Hausa da shehu yana ji da Hausa, yana kuma da Hausa ma ya ce yana fatan Allah ya tashi da ranar kiyama a cikin Hausa. Alhamdulillah. Gode Allah, wannan bako muna masa maraba, kuma za mu saurara ko za mu ci gaba da insha Allah. Da ya ne ne a mutu da ya zama ba haka ba, to daga gare shi ne kamar yadda wannan kankan da kai ne tawazu da halin bayan Allah.
فقد أحمد الله الذي جمعنا في هذا المكان المبارك.
Ce na gode wa Allah da Allah ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka.
في هذه الساعة المباركة من هذا اليوم المبارك.
Daga wannan sa'a mai albarka a wannan rana mai albarka.
في شهر الله المبارك.
A wannan wata mai albarka.
في حضرة رجل مبارك.
A kuma wannan hadara ta wannan wato jagora mai albarka.
هذه حضرة مولانا الخليفة الشيخ عثمان.
Yace wannan shine hadarar Maulanmu Khalifa Sheikh Ahmad Tijani bin Usman.
نور الله ضريحه.
Yace Allah ya haskaka kabarinsa.
وعندما نذكر مولانا الشيخ تجاني عثمان،
Yace lokacin da duk muke ambaton Maulanmu Sheikh Tijani bin Usman,
فإننا نذكر جميع مشايخ كانو وجميع مشايخ نيجيريا قاطبة.
Yace to aka ambace shi kamar an ambaci gaba ɗayan shugaban Kano ne, kamar an ambaci gaba ɗayan shugaban Najeriya.
ذلك هذا موجب للحمد والشكر لله.
Yace wannan abun wajabtawa ne ba gode wa Allah, a ƙara godiya ga Allah.
أن وفقنا الله لهذا.
Yace da Allah ya dakatar da mu ga wannan.
لأنه شعيرة من شعائر الله.
Domin shi wata alama ce daga cikin alamomin addinin Allah.
الله يقول:
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa:
ذلك من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Yace wancanan ba da Allah a Alƙur'ani cewa wanda bi girmama alamomin addinin Allah, to wannan yana alamar cewa shi mai tsoron Allah ne.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لتقوى القلوب وتقوى الجوارح أيضا.
Ce muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu da tsoro na cikin zuciya da kuma tsoron Allah a gaban mu.
الله تبارك وتعالى فضل بعض الزمان على بعض.
Yace Allah ya fifita wani zamani akan wani zamani.
كما فضل بعض الأمكنة على بعض.
Kamar yadda ya fifita wasu wurare akan wasu wurare.
كذلك فضل بعض الناس على بعض.
Haka nan kuma ya girmama wasu akan wasu.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق.
Haka nan Allah ya fifita shashin mu akan shashi a arziki.
الرزق هناك كثير من الناس يظن أنه المال.
Yace a nan da Allah ya ce arziki, mutane da yawa suna zaton arziki shine kuɗi.
العلم رزق، والاستقامة رزق، والزهد رزق، والاستقامة والمحبة، كل هذا رزق.
Yace Yace ilimi ma arziki ne, gudun duniya ma arziki ne, daidaituwa akan hanya ma arziki ne. Allah ya maka muwafaqa ma kana kan wata hanya daidai, shi wannan duk arziki ne, ba wai kuɗi ne kawai arziki ba.
لذلك جئنا الحمد لله إلى هذا المكان نزوره.
Yace saboda haka ne alhamdulillah mun zo wannan wuri, muna ziyartar wannan wuri, alhamdulillah.
واجب علينا زيارة هذا الولي الصالح.
Yace mu wajibi ne a kan mu ziyarar irin waɗannan manyan bayan Allah irin wannan abu.
لأن القوم يقولون:
Yace domin su baye suna cewa:
من ثبتت ولايته وجبت زيارته.
Wanda duk wilayarsa ta tabbata, to ziyararsa ta wajabta. In kaga kana ziyarar bayan Allah, to wilayar ce ta tabbata. In kaga ba ka ziyarar bayan Allah, to daman ba ka da wilaya ne.
ونسلم على الخليفة
Yace kuma muna yin gaisuwa ga Halifa Sayyidi Muhammad Bashir.
الشيخ محمد البشير، هو أيضا بمثابة والدي، بمقام والد.
Yace kuma shi na shi yana kan matsayin mahaifinsa.
جزاه الله خيرا، هو ابن الشيخ إبراهيم حقا.
Yace kuma shi ɗan Shehu Ibrahim ne gaskiya.
ربى مع أبناء الشيخ.
Yace ya zauna tare da 'ya'yan Shehu Ibrahim a gaban Shehu Ibrahim.
ماذا بعد؟ ليس شيء.
Yace to me bayan wannan kuma wani abu bayan wannan?
فنسأل جعله الله في مقام والده،
Ce Allah ya ƙara tabbatar da shi akan matsayin mahaifinsa.
حتى يسير بالمسيرة إلى الأمام،
Ce har ya daɗa jagora, ya jagora ya tafi bisa gaba gaba a ta yin gaba.
ويبارك في جميع عيال شيخ مالم تجاني
Kuma ya albarka duk iyalan Sheikh Ahmad Tijjani kuma jikokinsa da almajiransa da masoyansa baki ɗaya.
وأحفاده ومريديه ومحبيه ومريديه جميعا وأهل كانو جميعا يدخلون في هذا،
Ce da mutanen Kano gaba ɗaya da muridin Shehu Ibrahim gaba ɗaya da su.
وكل أهل نيجيريا قاطبة.
Da dukkan ahalin Najeriya gaba ɗaya.
إن كان لي من قول فإني أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله في السر والجهر،
Yace to ina da wani abu da zan faɗa in ji waye ce ku da mana wasiya da tsoron Allah a fili da ɓoye.
ونستمسك بهذا الدين الحنيف
Yace kuma mu riƙo da wannan addinin namu da yake addini ba hanifi.
وهذه الطريقة التجانية الصالحة الفاضلة،
Musamman da wannan ɗariƙa tamu, ɗariƙa Tijjaniya mai girma wadda take mafificiya.
وبيضتنا بيضة الشيخ رضي الله تعالى عنه.
Yace kuma musamman ma faizan nan tamu, faizan Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
فهذا فضل من الله كثير.
Yace wannan fa falala ce da yawa, falala ce mai ɗimbin yawa daga Allah ya ba mu.
إذا عشنا من بداية الدنيا إلى آخرها لن نستطيع أن نؤدي شكر الله في هذا اليوم.
Yace da za mu rayu tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, to ba za mu iya ba wa Allah godiya, mu gode wa Allah akan wannan falalar da ya mana.
يجعلنا مسلمين من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الأمم،
Da farko ya sa mu muna musulmai kuma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke ita ce mafificiyar al'umma.
وجعلنا تجانيين من أفضل الطرق،
Ya sanya mu kuma a cikin ɗariƙar Tijjaniya wanda a duk ɗariƙun bayan Allah ba wacce ta kama a Tijjaniya ba ne.
وجعلنا أحباب الشيخ إبراهيم رضي الله عنه صاحب الفيضة.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya ma Allah ya ƙara zaɓo mu, ya sanya mu mun zo a lokacin faidar Maulana Shehu Ibrahim Nyass, wanda yake tsakanin ɗan faida wanda ya riske faida a Tijjaniya da wanda bai riske faida ba, kamar wanda ya riske Tijjaniya ne da wanda bai riske Tijjaniya ba.
فهذا خير عظيم
Yace wannan alkhairi ne mai girma.
ليس بإرادتنا بل محض فضل من الله وكرم.
Yace wannan fa ba nufin mu ba ne, ba dabara mu bace, ba mun da ba, a falala ce daga Allah, Allah ya mana.
لذلك نحن مقامنا مقام الشكر دائما.
Sai shi sa mu makamin mu kullum da'iman su gode wa Allah.
عن بعض ذكرت قصة عن بعض الأولياء والصالحين.
Yace zai faɗi wani labari, wata kissa daga shashin bayan Allah da salihan bayan Allah.
أعتقد السري السقطي التقى بأحد الأولياء،
Yace akwai bawan Allah nan babba Sirri Asfi ya haɗu da wani babban wali bawan Allah.
قال له: ما هو حال القوم عندكم؟
Yace yaya halin mutane a wurin ku?
قال له: نحن قوم إذا وجدنا شكرنا وإذا فقدنا صبرنا.
Yace mu mutane ne wanda idan muka samu wata falala mu gode wa Allah, idan muka rasa kuma abin da muke nema mu yi haƙuri zuwa ga Allah.
فقال له: هذا حال الكلاب عندنا،
Yace wannan ai abin da ka faɗa ko shi ne halin karnuka a wurin mu.
الكلاب إذا وجدت صبرت، وإذا فقدت، إذا وجدت شكرت، وإذا فقدت صبرت.
Yace ai mun karnuka a wurin mu su ma gaske idan suka samu abu su gode, in ba su samu ba kuma su yi haƙuri.
أما نحن إذا وجدنا شكرنا، إذا فقدنا شكرنا.
Yace to amma mu bari ka ji yadda muke, mu idan mun samu mu gode wa Allah, in ba mu samu ba ma mu gode wa Allah.
إذا كان هذا الولي يقول هذا فماذا يقول نحن كأحباب الشيخ؟
To idan wannan wali yana faɗan wannan Sirri Asfi a wancan lokacin, to mu almajiran Shehu me ya kamata mu ce kenan?
هذا الولي لم يشم رائحة
Wannan waliyin fa da ya faɗa ce bai ma sheƙi ƙanshin ɗariƙar Tijjaniya ba balantana faila.
نحن وجدنا الله،
Mu ba alhamdulillah mun samu Allah.
من وجد الله وجد كل شيء،
Wanda duk ya samu Allah ya samu kowane abu.
ومن فقد الله ما وجد شيء.
Wanda ko bai samu Allah ba, ba abin da ya samu.
لذلك يجب أن نجدد الحمد والشكر دائما لله،
Yace shi sa da'iman ya kamata mu dinga ƙara gode wa Allah, mu jaddada godiyar mu ga Allah.
وأن نصبر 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 جدا.
Kuma mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri kan haƙuri.
هذا زمن الصبر.
Wace wannan lokacin lokacin haƙuri ne.
الإذاية كثيرة فعلا وقولا،
Yace ga izaya ta yi yawa gare mu, wato cutarwa ta yi yawa a faɗa da aiki, ta ko'ina ana taɓa mu, ta ko'ina ana hari gare mu, la budda sai an ƙara haƙuri.
والفتن كثرت والناس حادوا عن الطريق،
Yace ga fitina ta yi yawa, ga kuma babban abin tashin hankali, Mutane suna nema su bar abin da suke kai, sun ma bar hanya abin da suke kai.
لذلك يجب أن نستحضر قول الشاعر.
Yace saboda haka ne ya kamata mu dinga halarto faɗin mawaƙi da yake cewa
هذا أقوله لنفسي وأقوله لكم.
Yace ina faɗa a kaina kuma ina faɗa gare mu gaba ɗaya.
الشاعر يقول: إن السيادة في اثنتين فلا تكن يا ابن المشايخ فيهما بالزاهد.
Yace wai shugabanci fitina ce. To kai dan uwa, ina yi ga nasiha gare ka, kar ka zama mai gudun duniya a bisa wannan fitina.
حمل المشقة واحتمال أذى الورى ليس المشمر للعلا كالقائد.
Yace shi ne fa ɗaukan mashakka da haƙuri da mutane. Shi ba wato kamar da wani karin magana ke faɗa, mai gani ba zai yi daidai da wani ji labari ba.
ونذكر قول الله تبارك وتعالى:
Yace kuma muna tuno tare Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yace Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa Alƙur'ani, ya ce na rantse da zamani, ƙarshen zamani shi ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk mutum yana cikin asara sai waɗanda suka yi imani, suka aikata aiki na gari, kuma suka yi wasaiceceniya da gaskiya, suka yi wasaiceceniya da haƙuri.
أن نصبر على امتثال الأوامر ولنصبر على اجتناب الموانع.
Yace mu yi haƙuri wajen sadar da umarnin Allah, haka nan mu yi haƙuri wajen nisantar abin da Allah ya hana.
ولنقم الصلاة كما أمر الله تبارك وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Yace mu tsaye da sallah irin yadda Allah ya ce a tsaye da sallah, mu ba da zakka irin yadda Allah ya ce a ba da zakka.
فهي أقرب القربات إلى الله تبارك وتعالى.
Sallar nan da muke gani ita ce mafi abin da ya fi kusanta bawa ga Ubangijinsa.
من علامتها أنها أعطيت لرسول الله مباشرة ليلة المعراج.
Yana daga alamar kasan sallah ba abin da yake gabanta a girma da cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ne bayan sallah sai da ya Isra'i da Miraji, shi ya wuce kasa, ya wuce samai bakwai, ya wuce duk abin wani wuce, sannan Allah ya bashi sallah shi ne shi.
كانت 50 في البداية.
A farko da sallah 50 ce aka farlanta wa al'umma.
لكن كان كلما عاد وجد سيدنا موسى قال له: ارجع إلى ربك فاسأله أن ينقص.
An farlanta wa manzon Allah sallah 50 ɗin nan, to kuma daga tana sallah 50 ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Isra'ila a kan Annabi Musa sama shida, ya roƙe shi ce koma ya roƙi Ubangiji a sauwaƙa wa al'umma, tun tana 50 ana ragewa ana ragewa
حتى بقيت 5.
har ta dawo sallah 5.
فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: سألت ربي حتى استحيت.
Annabi Musa ya ce da manzon Allah, koma dai ka ƙara roƙa a rage. Manzon Allah ya ce a na roƙi Ubangiji na har dai na ji nauyi, ba zan iya koma in ƙara shi a rage ba.
يقول الشيخ أن موسى أراد من النبي صلى الله عليه وسلم أن يذهب وينظر في الله ويعود وينظر في رسول الله.
Sai shi ba ya ce wani Ibrahim yana faɗa yana cewa Annabi Musa shi abin da ya ɗauke shi ita cewa manzon Allah ya koma ya je ya ƙara roƙo a rage sallar nan ba wani abu ne ya ɗauki Annabi Musa, shauƙi ne na yana ganin manzon Allah, manzon Allah ya je ya ga Allah, shi kuma ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To baya so wannan ganin ya ƙare.
لأن سيدنا موسى ما وجد هذا، طلب أن يرى الله، قال له: لن تراني.
Me saboda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, ya ce Allah ka sa in ganka, Allah ya ce nan tara ni ba za ka gani Musa. To ga wanda ya ga Allah shi kuma ya ga wanda ya ga Allah, to wannan ganin ne baya so ya wuce, shi sa ke ta roƙon manzon Allah ya koma a rage sallah, ya koma a rage sallah.
فكان يرتاح لأن الله تبارك وتعالى ما نقص كلا، صار ينقص قليلا ويقول امشي حتى يمشي ويعود.
Ne har shi ne yake ta cewa da Annabi Musa ya ce manzon Allah a je a rage a dawo a koma a rage, saboda ya ga wannan ganin da ya yake so ya dinga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tajalli da ya wuce.
جئتكم من مدينة حبيبكم الشيخ رضي الله تعالى عنه، من مسجده، من روضته المباركة، من أحبابه.
Ya ce alhamdulillah mun zo daga Madinar masoyinku shi ne Shehu Ibrahim, Allah ya kare ta gare shi, daga masallacinsa, daga rihinsa, romarsa, daga can mubasharatan
نسأل الله أن يكون هذا اللقاء مباركا وميمونا.
Ya ce muna roƙon Allah Allah ya sa wannan haɗuwar tamu zama mai albarka a bisa wa albarka.
لأنه في الحديث أن من نظر إلى أخيه بشوق غفر له ما تقدم من ذنبه.
Ya ce ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya kalli ɗan uwansa kallo na soyayya to an gafarta masa a laifin kansa abin da ya gabata.
لا شك أننا نظرنا إلى بعضنا البعض بشوق وحب.
Yace alhamdulillah babu kokonto mun kalli junanmu, ya kalle mu, mu ma mun kalle shi.
صلينا معا، ذكرنا معا، قرأنا الوظيفة معا، ماذا بعد؟ هذا هو الخير كله.
Yace mun karanta wazifa tare, mun yi zikirin juma'a tare, mun yi sallar da magariba tare, shi to me ya rage mu bayan wannan?
كلنا نظر إلى أخيه بشوق.
Yace dukkan mu mun kalli junanmu da shauƙi, mun kalle shi muna shauƙi, shi ma ya kalle mu yana shauƙi. Alhamdulillah.
وهذا من فوائد الوظيفة أن نجلس هكذا هكذا، كل يتقابل مع الآخر.
Yace yana daga falalar wazifa da zaman wazifa da ake zama a yi da'ira a kallon juna domin shi ɗan uwa su dinga kallon ɗan uwa, tun da gashi manzon Allah ya faɗa maganar manzon Allah ko na tashi ba cewa wanda biyu dubi ɗan uwansa duba na soyayya an gafarta masa.
ومن بركات أيضا الجمعة، يوم الجمعة الله يجمع الناس ليلتقوا وينظر بعض في بعض ويتبادلوا الأحاديث والمحبة.
Na ya ce yana daga shi sa hikimar ake Allah ya faɗa su juma'a a zo a haɗu juma'a, ɗan uwa su ga ɗan uwa su ga juna, a yi tabaduli, ma'ana a yi mutunciniyar soyayya, a yi mutunciniyar gaisuwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Duk wannan hikimar ce domin alhamdulillah Tijjani Allah ya samu kullum sai mun yi wazifa.
ذلك نحمد الله ونشكره،
Yace muna gode wa Allah, muna ƙara gode wa Allah da wannan addu'a.
وأشكركم على هذا الاستقبال وعلى هذه المحبة.
Yace muna gode muku shi bayan ce na gode wa ɗan uwa da wannan karɓarsa da aka yi da irin wannan tararsa da aka yi da nuna soyayya, alhamdulillah.
وهذا إن دل على شيء إنما يدل على محبتكم للشيخ فقط،
Yace wannan yana nuna wani abu, to yana nuna soyayya shi Ibrahim radiyallahu anhu.
إنما حضرة المحبوب ستر جمالك كما يقول الشيخ رضي الله عنه.
Eh, ya ce mai da Malam Ibrahim yake faɗa yake cewa halarar masoyi shine wato ta bayyanar da kamalata. Ba abin da muke gani ko ba abin da muke gani sai wannan shi Ibrahim.
الله يجازيكم عنا كل خير،
Yace Allah ya saka kowa da alheri.
ويحفظ أهل هذه الزاوية ويبارك فيها،
Allah ya kiyaye ma a wannan zawiya da kiyaye zawiya.
ويحفظ أهل كانو جميعا.
Ya kiyaye mutanen Kano baki ɗaya.
فقد دعا الشيخ لهم الله
Yace Allah ya yarda cewa wannan juna ya yarda ya yi mutanen Kano addu'a.
وضمن لهم ضماناته،
Kuma ya lamunce musu lamanoni da yawa.
نحن فقد نكرر ذلك.
Yace mu ne kuma muna maimaita irin wayannan abubuwan da cewa wanda abu da za a yi wa shi ya riga ya.
جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم.
Yace Allah ya saka kowa da alheri. Wassalam.
واسمحوا لي فما عندي علم أقدمه لكم.
Yace wa ta wani ilimi da gabatar, ya ce wannan da wanda ya zuwa gaba ɗaya na shi shi gabatar, saboda haka ina sai da mutane kuma yana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gode wa Allah.
Kamar yadda ya cewa ba baƙo ba ne, babu shakka ba baƙo ba ne a wannan gidan, dan nan gidan Shehu Ibrahim ne. Kuma da'iman ina tuna faɗin Maulana Sayyidi Aliyu Cisse da yake cewa da muridi ya san meye matsayin muridi, to da bai ɗaga kansa ya hango wani abu ba. Shi yasa da'iman mu nan renon mu a nan gidan mu muridai ne. Ko yaushe mu a matsayin muridansu ne, ba mu da wani abu wanda muke da shi fiye da wannan. Kuma soyayya ita ce kusan take kai kowa inda yake muradi. Shi yasa shehi ne yake cewa innani mahama tarani shughulati fi Ibrahim fi Ibrahimi ko. To saboda haka wannan ita ce za mu tsaya a kanta kuma ba za mu bar ta ba. Kuma kamar yadda shehi yanzu ya faɗa, duk abin da yake faɗa nan tawazu yake yi. Saboda wato haka ne kamar al'ada ce ta bayin Allah, in za su yi magana su riƙa yin tawazu. To amma duk wanda aka ce jinin Shehu Ibrahim ne, ai to magana ta ƙare. Babu wani abu wanda yake za a ce za a kalla in ban da Shehu Ibrahim. Yanzu mu muna kallon Shehu muke masa. Eh, kamar mun yi wazifa ba kama ne ba, a'a mun yi wazifa da Shehu Ibrahim yanzu mun yi zikiri da shi kuma Shehu ya mana sallah. Saboda haka sai mu gode Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gida lafiya. Kuma mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. A zai mana addu'a magamiya ƴan uwa dukkaninmu ne niyyar buƙatunmu Idan ya mana addu'a, babu shakka Allah yana karɓa addu'a. Eh, Allah zai karɓe ta, babu wani kokonto a ciki. Saboda haka zai mana addu'a yanzu dukkaninmu gaba ɗaya. Mana addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kowa ya ƙudirce niyya. Amin. Amin. Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
نحمدك اللهم حمد نفسك بنفسك، ونصلي على حبيبك وعبدك سيدنا محمد بلسان المعتبة التي سالت إلى وبلسان الصديقية الكبرى على ما سالت من الجلال والجمال والفضل والكرم.
آمين.
نسألك اللهم الزيادة الفائقة على النعم والمزيد عليها ولو لم نحسن. يا الله يا الله، نسألك اللهم بما تعلم ما تعلم كما تعلم لا ما تعلم بما تعلم، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
ولا تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين. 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 آمين.
سبحانك رب العزة عما يصفون.
آمين. آمين.
سلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.